To, ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya, ina yini. Salamar Yesu Almasihu ta kasance ga duka masu neman salama, duka masu buƙatar wannan salama da ke zuwa daga wurin Yesu Almasihu. Ni ce 'yar uwarku Hannatu daga Kwana Hannatu. Yau kuma na zo, ina so in ci gaba da magana kan matsayin mata a Christianity, domin na ga wancan bidiyo da na yi, na sa a TikTok kawai, na ce a TikTok kawai zan sa saboda ina so in ansa wa wata wadda ta min magana game da auren su Alpha da G-Fresh. Sannan na yi zancen mata, matsayin mata a Christianity, and wannan abu ya jawo wasu ransu ya ɓaci, wasu sun yi maganganu, amma kuma masu yabawa sun fi yawa. Amma ga masu ɓacin rai da zage-zage, na ga zage-zage iri-iri, an zazzagan, an zazzagan. Abin da ya sa zagin masallatan arewacin Najeriya baya damuna, saboda na ga ni Hannatu ɗin nan, ni asuwa, ni Hannatu ɗin nan, na ga Yesu Almasihu da kansa suna zaginsa. Na ga comment, Yesu Almasihu, Yesu Almasihun kaza kazan shi, Yesu Almasihun uwar Yesu Almasihun kaza kaza. Yesu fa, da comment section ɗina, da comment section na su mutane wa'anda ke wa'azin bishara Almasihu cewa Yesu Almasihu shine Allah, shine kaɗai hanyar ceto. Zagi. So idan har musulmin arewa zai buɗe baki ya zagi Yesu Almasihu, ni Hannatu, ni asuwa, ni Hannatu da ba kowan kowa ba, Galadiman Kashi, ni Hannatu, ni asuwa ɗan wake a hotel da ba za a zage ni ba. Wasu na cewa yadda ta ji Hausa kamar jakin Kano, abin na ɗaure min kai, yana ban mamaki a ce wai ni Hannatu da na fito tsatsa, wai wa ya koya mata Hausa? Ni Hannatu da na fito daga tsatsan Bakano, na sha nonon Bakatsiniya, ni ce wai za a ce wai wa ya koya mata Hausa? Hausa koyo na yi koko jinin Hausan ne da ni? So ni wannan zagi baya min komai. Abinda muka ci gaba da cewa kuma shi za mu ci gaba da faɗa, Yesu Almasihu. Wasu na ta ina Yesun ya ganki har ya baki saƙo? Idan kun gan shi sai ku tambaye inda ya gani ya bani saƙo. Amma wannan saƙo na faɗin Yesu Almasihu shine hanyar ceto, Yesu Almasihu Ubangiji ne, Yesu Almasihu shine kaɗai za ku tuba daga zunubanku, ku zo wurinsa ya canza rayuwarku. Shi ke canza ɓarawo ya mai da shi mutumin kirki. Shi ke canza ɗan ta'adda ya mai da shi mutumin kirki. Shi ke canza karuwa ya mai da ita mutumiyar kirki. Shi ke canza ɗan giya, ɗan ƙwaya, ɗan wiwi ya mai da shi mutumin kirki. Yesu kaɗai shi ke wannan. Ba za mu fasa faɗi ba. Ya ce, ku zo gare ni ku dukanku masu nauyin kaya, zan ba ku hutawa, ku koya daga gare ni, ku shiga bautata. Yesu Ubangiji ne, yana kiran a bauta masa domin shi ne kaɗai hanya ta gari. Na yi zancen wannan bidiyo, na yi zancen matsayin mata a Christianity wanda ban gani ba a Islam. Wasu sun fito an manta kaza kaza kaza, musulunci shine ke kare martaban mata da sauransa. In na ce matsayin mata, saboda na yi magana wasu mataye annabawa mata. Wannan littafi, wannan na Hausa ne wannan. Wannan littafi, littafi mai tsarki, daga Farawa zuwa Ruya ta Yohana, daga Farawa zuwa Wahayin Yahaya. Wannan littafi ya ɗauki sama da shekaru 1500 kafin aka kammala shi, sama da shekaru 1500. Wannan na Hausa ne. Akwai na Turanci, akwai na Yahudanci, akwai na Larabci. Na Larabcin ma ya girmi na Turanci wajen fasarawa. Akwai shi, akwai na Fulatanci, akwai na Kanuri.
Akwai shi yare daban-daban da yarurrukan Najeriya da yarurrukan duniya baki ɗaya. Wannan littafin da aka saukar cikin shekaru 1500 ta hannun marubuta annabawa daban-daban da suka zamani daban-daban, lokuta daban-daban, har cikin wannan tsawon shekarun a rubuce yake matsayin mata a nan. Idan kana son kana neman ilimin, ka je ka nemi wannan littafin, yaren da ka fi ganewa, in Turanci ne, in Hausa ce, in Fulatanci ne, yaren da ka fi ganewa akwai shi. A je a yi karatu, a je a yi bincike, a daina cewa, a je a yi bincike, a yaƙi jahilci na al'amuran ruhaniya, jahilci na addinai, na addini, jahilci na al'amuran ruhaniya a yaƙai, a yaƙai. Babu shakka akwai annabawa mata, da matan aure, da gwauraye, da budurwai. Allah ya yi amfani da su. Kowane category kike, kowane matsayi Allah ya same ki, in ke macen aure ce, da matan annabawa, mazansu, Annabi Ishaya, mazansu na annabci, su ma annabawa ne, da kuma waɗanda matan mazansu ba su da wani kiran Ubangiji a kansu, ba wai annabawa ba ne ba, su maza ne dai masu sana'ar su ta yau da kullum, kuma matan Allah ya kira su. Misali ma annabiya Debora da ne magana, ta matsayi biyu ta riƙe, ga annabci, ga shugabancin ƙasar Isra'ila shekara ɗai ɗai ɗaya har shekaru 40. Mace, ina wannan tarihin yake a musulunci? Abin da mutane ke, abin da musulman arewa ko suke kira wai kariyar mace a musulunci shine domin shi musulmi namiji idan ya ga mace, in ya gani nan wani abin da kawai yake tunani abin yin jima'i da kuma ta haifa mishi 'ya'ya, ta zauna mishi gida, a ta mashi girke-girke. Yana zuwa yana nema yana kawo, a ta mishi girke-girke, a dogara gare shi daga manja har magi har gishiri duk shi. Wa'anda kuma suke da hannu da shuni su ɗauki ma'aikata, mata na zaune a gida sai dai su wanke 10 su sa biyar. Akwai mai girki, akwai mai wanke-wanke, akwai shi ne kare mutuncin mata. Amma wannan matai idan akwai wata baiwa a rayuwarta, idan akwai wani abu da ya kamata ta aiwatar a rayuwarta, ba ta da wannan 'yanci. Ba ta da wannan 'yanci. Mata nawa ne a arewacin Najeriya suke CEO, shugabannin kamfanoni? Suna gidan mijinsu, suke su ne masu ɗaukan ma'aikata, kuma suna gidan mazajensu. Mata nawa ne? Addinin bai ba da damar wannan ba. Ba za mu daina faɗi ba. Matsayin mata, shi yasa muke cewa 'yan matan mu Kirista babu wannan aure. Amma abin da muke cewa, ko da a ce budurwa Kirista ta yi wannan kuskure, ta je ta yi irin wannan aure, ba ma yadda su, ba ma watsi da su, ba ma kiran kwaran kwatsi ta kwankwatse su, ba ma kiran aradu ta su faɗo musu. Addu'a muke musu har Ubangiji ya maido da kayansa. Shine matsayina, kuma ba za mu fasa magana cewa mata, ni ɗin nan Hannatu, ina da matsayi cikakke. Babu wani baya ga Yesu Almasihu, babu wani wanda ya ɗaukaka mata, ya ba mata daraja, ya nuna ana yi da su, ana a su fito a yi cuɗanya da su, sai Yesu Almasihu kawai. Ba za mu ci gaba da faɗi. Ƙasar Hausa ga mu nan, wannan yarinya ta je a yi mata aure ba sana'a, ba ta iya. Shaguna nawa za ka gani a kasuwa? Da wace kasuwa da wace kasuwa za ka je ka ga cewa 'yan mata masallata suna da shagon kansu, ko matan aure suna da shagon kansu, kuma suna da maza a gida, kuma an bar su? Wannan ba shi a musulunci. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake shan wuya a arewacin Najeriya. Yarinya ta je ta yi aure a sako ta, bata iya komai ba, bata iya sana'a ba, ta zo ta shiga karuwanci. Shine addini? Ubangiji ya ta, shine ake jin haushi na, ku ci gaba da zagi, ba za mu fasa faɗi ba. Yesu Almasihu shine hanya. Mata sun fi 'yanci, sun fi sakewa, sun fi 'yanci a cikin bin Yesu Almasihu da kowane irin addini da kake tunani a duniyar nan. Sai na sake dawowa gefen ku, sunana Hannatu daga arewa ta yammacin Najeriya. Bye.